Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Ko kaɗan Aminu Saira ya ƙi bada ƙofar warware ƙullun da ya a labari na. An wanke Maryam Yahaya. Zuwan 'yan Kannywood da ƙasar Nijar ya bada armashi. Wato duk inda masu kallo suka kai ga iya bincike da kuma neman hanyar da za su samu masaniyar me zai faru a shirin labari na kashi na 6 zango na 8 wanda za a haska yau, Aminu Saira ya hana hakan yiwuwa. Biyo bayan majojowa da tunanin masu kallo da yi a satin da ya gabata, da yasa aka matsi da san a san waye mijin Maryam, Al'amin ko Alhaji Faruk. Tun bayan faruwa hakan dai, Aminu Saira da abokan aikinsa ke ta sako shubuwa akan lamarin ta yadda za su ƙara rikita lissafin 'yan kallo. Inda Aminu Sairan ya wallafa a shafinsa hoton Sadiq Sani Sadiq ɗin, wato Al'amin a cikin shirin, inda ya rubuta: Gafa Al'amin, angon Maryam, na ka fara sheƙi, ko dai Dili ya faɗa ne, me za ku ce a kansa? Shi ko Umar Gombe, Nura abokin Al'amin, tun kwanaki ya alƙawarin ya kawo wani abu da zai haska wa 'yan kallo abin da suke son sani. Inda sai ajiye ya wallafa hotonsu tare da Al'amin da sarkin tasha da sauran abokansa a tsaye a gaban akwatin kuɗin da aka kawo masa, inda ya rubuta: Al'amin ya ce, sai dai fa kai haƙuri Nura, ba zan yi wasa da dama ta ba da za ta mai da ni biloniya ba tare da shan wahala ba. Nura ya ce, haba Al'amin, kana tunanin miliyan 10 za ta yi maka arziki? Gaskiya ka bani kunya Al'amin, kuma insha Allah sai Allah ya saka wa Maryam da mahaifiyarta. A ƙarshe ni Nura Damshi daga yau ba ni ba kai. Rangila, didi fa kai mutumina, ƙyale Nura dan Allah. Babu wanda zai ga kuɗi ya bar su yanzu. Labari na episode 6 tomorrow insha Allah. Shi ma Sadiq Sani Sadiq din ya wallafa ƙarshen kashi na 5 ɗin game da rubuta: A bani cikon kuɗi na ko a samu matsala ehe. Inda Umar Gombe ya bashi amsa da cewa ya dai tabbata ka karɓi kuɗin kenan Al'amin. Ba komai, ka je dan kanka, lol. Shi ko Usman Ma'azu Rangila a cikin shirin ya wallafa a shafinsa cewa wato gaskiya fa na gagara gane Al'amin ɗin nan. Anya ga nan bai karɓi miliyan 10 nan ba, ya rufe mu. Labari na series. Inda ƙasa ya ƙara da rubuta, kai jama'a akwai matsala fa. An sace mana amarya. Faɗi ra'ayinka game da shirin labari na. Idan kun lura, dukansu suna ba da haske ne akan Al'amin ya karɓi kuɗin nan. Saɓanin cewa shine mai kuɗin, wanda shine abin da wasu da dama ke ƙarfafa zato. Sai dai wasu hotuna da alamu ke nuni da auren ɗaukar shirin ko a wannan sa aka ɗauke su. Sun nuna Al'amin ɗin mai kuɗi ne, kuma shi ya auri Maryam ɗin. Musamman yadda aka nuna shi cikin kaya na alfarma a ƙayataccen gida tare da abokanansa da ƙannan Maryam ɗin suna cin abinci. Wani mabucin Facebook ya wallafa wannan bidiyo game da rubuta: Sharhi akan labari na, Al'amin attajiri ne. Lawal mijin Jamila da Faruk mai son Maryam duk suna yin aiki ne a ƙarƙashin Al'amin. Daga zarar sun kammala contract nasu shikenan, ta yiwu ma ko motan hawa ba su da shi. Duk da motocin Al'amin da gidan Al'amin da suturan Al'amin suke amfani. Episode 4 akwai inda Lawan yake ce ma Jamila yana tausayin Al'amin. Suna da ɗan bayanai daga bakinta ne su ji yadda take tausaya mai. Amma ina zuciyar Jamila ta bushe saboda tsabar son kuɗi. A supermarket Lawal mijin Jamila ya fita waje yayi waya. A wajen an cire voice. A tunanina da Al'amin yayi waya. Shirin labari na wannan salon akwai darasa, amma fa wannan duk hasashe na ne. Har ila yau kuma wani hoton shi ma yana yawo da ke nuna Alhaji Faruk da Maryam cikin tashin hankali. Da alamu ke nuna bala'i ake a gidan, ma'ana ta kasance shine mijin kuma ita ta bijire ta ki shiga gidan. Wasu ma dai haɗe-haɗen bidiyo suke wanda aka yi a cikin wasu shirye-shiryen su jona da na shirin don dai su ja hankalin 'yan kallo. Yayin da kawo yanzu babu wani sahihin tabbacin me za a gani a cikin shirin na yau. Saboda tsabar son kar a san inda aka dosa sai an kalli shirin. Wannan satin Aminu Saira bai saka kaɗan daga ciki da ya saba sakawa ba, ana kwana 2 ko kwana 1 kafin haska shirin. Har kawo yanzu da muke wannan rahoto.
Wanda muke kyauta zaton yayi hakan ne don gudun kar a san me zai faru har sai an kalla. A sama da wata kenan wani bidiyo yana yawo na wata amarya mai kama da Maryam Yahaya tana dungurawa angonta bayanta. Suna tsaye, wanda wasu da dama suka ɗauka Maryam Yahaya ce, wanda ashe na an tura wa hukumar tace fina-finai wannan bidiyon. Wanda sai daga baya bayan an yi bincike aka tabbatar ba ita bace, inda mai magana da yawun hukumar ya tabbatar da wanke jarumar.
Mun samu ƙorafe-ƙorafe a kan bidiyon da yake yawo dangane da jarumin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Maryam Yahaya. A inda bayan samun wannan ƙorafin, shugaban hukumar tace fina-finai ɗabi ta jihar Kano, Alhaji Abba Al-Mustapha, ya sanar da daraktan da yake lura da sashen su 'yan masana'antar na ta Kannywood na ya bincika dangane da ƙorafin da aka aiko, inda alhamdulillah bayan kammala wannan bincike aka miƙo wa shi shugaban hukumar tace fina-finai rahoton cewa wannan bidiyo ba shi da inganci, ba wadda ake zargi ba ce ba ita Maryam Yahaya. Wanda kamar yadda aka sani a baya akwai ƙorafe-ƙorafe da muka karɓa kuma aka bincika aka tabbatar da wannan ƙorafi da al'umma suka turo kuma aka yi hukunci. So muka ga ya kamata cewa tunda wannan ɗin ma an yi kuma an gane ba ita ba ce, bai kamata a ce an yi shiru ba a sanar da al'umma abin da yake faruwa ba. Muna amfani da wannan dama mu sanar da al'umma cewa wannan bidiyo da yake yawo ba wannan jaruma ta masana'antar Kannywood ce Maryam Yahaya. Sannan kuma hukuma a yanzu ma haka tana ƙoƙarin gano su waye suka shirya wannan bidiyo na su ga sun ɓata mata suna domin ta hukunta su. Muna kuma daɗa kira ga al'umma cewa su ci gaba da bamu gudunmawa da haɗin kai da duk inda suka ga wani abu da bai kamata ba nan sanar da hukuma domin hukuma ta yi aikin da aka kafa ta akan shi na tabbatar da ɗa'a da kuma tsabtace a ayyuka na 'yan masana'antar Kano waɗannan da kuma dukkanin abokanan hulɗa na wannan hukuma.
Jaruman Kannywood da suka dira a ƙasar Nijar sun sami kyakkyawar tarba daga 'yan ƙasar. Duk da irin yadda ake nuna rashin jituwa tsakanin Najeriya da ƙasar ta Nijar, amma fa a shafukan sada zumunta, musamman TikTok. Amma a zahiri abin ba haka bane. Domin ko daga irin tarbar da suka samu, zaka san akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin ƙasashen.
Da rabbana, da rabbana. Na daga kowa da kowa fatan alkhairi. Yacce kowa ya zo lafiya, Allah ya mayar da shi gida lafiya. Allah ya kawo ci gaba da zaman lafiya Nijar da Najeriya baki ɗaya. Da rabbana.
To Allah ba mu lafiya mai ƙarfi.
Al'ummar ƙasar Nijar dole ne a
Umar Turawa lalle. Al'ummar ƙasar Nijar dole ne a jinjina muku. Gode muku. Kun jajirce a neman 'yanci kamar ko Najeriya da Nijar da Nijar.
Jaruman ne sun je ne domin taya ƙasar murnar wasan gargajiya da suke na kokowar gargajiya duk shekara, game da shafin Official Kannywood ya bayyana.